Gida ne wanda yake ganganci a ciki, ba gida ne wanda ake kiran amanar da ake kira ƙarya ce. Babu wata amana a mutum babba ne shi a cikin tsari, amma ka ji ana tuhumarsa ko ana zarginsa da wai ya adana wata shinkafa a wata ma'adana wacce ta al'umma ce aka bashi domin inganta rayuwar mutane. Distinguished Sanata Barau I Maliya, ko babu komai yanzu ya koya wa jagororin Kwankwasiyya halacci, ya koya musu wato ainihin riƙon amana. Idan fan taɓo sama za a raba wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya, ina mai tabbatar maka yadda muka fita daga tsarin Kwankwasiyya mun bar shi kenan abadi. Abubuwan da nake tare da su, ko kuma in ce nake tafe da su, suna da matuƙar yawan gaske, amma tun daga lokacin da muka tsinci kanmu a yanayi na fita daga tsarin da muka sani muke cikinsa tsawon shekara da shekaru, sama da shekara 14 ko 15 na Kwankwasiyya kenan. Domin duk wanda ya riga ya kwana ya tashi a tsarin Kwankwasiyya, in dai ɗan Kwankwasiyya ne na gaske, walau babban su walau ƙaramin su, au kabiran au sagiran, babu wani mahaluki komai girmansa komai ƙanƙantarsa a Kwankwasiyya da zai ce bai san mu ba, ko kuma ya ce bai san abin da muke yi a Kwankwasiyya ba. Amma dalilai da dama suka sanya cewa muka ga cewa Kwankwasiyyar gida ne wanda yake ganganci a ciki, ba gida ne wanda ake kiran amanar da ake kira ƙarya ce. Babu wata amana a cikin gidan face cin amana.
Amma kada a ce kuma ko ka faɗi abin da yake na ra'ayinka ne, wataƙila in aka duba abin da yake a ƙasa.
Wannan ba gaskiya ba ne, saboda abin da zai baka mamaki shine ba mu taɓa sanin cewa gidan Sanata Barau ko kuma jam'iyyar APC, musamman gidan Sanata Barau, a nan ne ake practicing amana, a nan ne aka san mutuncin mutane, a nan ne ake daraja ɗan adam, aka san mutuncinsa, aka san ƙimarsa ba. Dalilin da ya sanya na gaya maka haka shine mu ganau ne ba jiyau ba, mun je mun gani. A wannan ne ya sanya muka tabbatar da cewa tabbas Kwankwasiyya magana ake yi ta kawai ihu ne na banza ake yi, magana amana babu ita a cikin tsarin Kwankwasiyya.
Ba za a ce kun yi gajin haƙuri ba, duba da mun ga waɗanda aka rama kura a nesa an ba su abubuwa da dama.
Ba wannan ba gaskiya ba ne. Babu yadda za a yi, misali mu yanzu, misali magana ake ta al'ummar jihar Kano, magana ake ta matasa. Idan har ya zama na cewa a ƙarƙashin ƙungiyar Operation Kowa Agent wanda muka je muka sadaukar da rayuwarmu a tsarin Kwankwasiyya, kwana ba muke yi a gurin zaɓe. Kar ka manta ko lokacin da aka yi inconclusive, babu waɗanda suka ba da taka muhimmiyar rawa a tsarin Kwankwasiyya sama da wannan ƙungiya ta Operation Kowa Agent. Aka zo wannan zaɓen na 2024, kana kallon irin abubuwan da suka faru. Zuwa muka yi muka kwana a Dala, babu wani mahaluki a cikin membobinmu na wannan ƙungiya faɗin ƙananan hukumomin nan 15 wanda ya samu damar zuwa ya kwana a gidansa har sai da muka tabbatar da nasarar wannan gwamnati. Amma ina mai tabbatar maka a cikin dukkanin matasan da muka yi wannan aikin, ba zan iya fito maka da mutum ɗaya wanda aka ce min yau gashi ya samu makoma a cikin tsarin Kwankwasiyya. To ya ilahi, kullum magana ake yi ta a yi biyayya, a yi biyayya, wace iriyar biyayya ake so?
Ina waɗanda muka ga an raba wa babura da motoci?
Wannan fargar jaji ce, kuma ba za ta hana shure-shure baya hana mutuwa. Kuma da wannan nake so na yi amfani in gode wa mai girma Distinguished Sanata Barau I Maliya. Ko babu komai yanzu ya koya wa jagororin Kwankwasiyya halacci, ya koya musu wato ainihin riƙon amana da riƙe waɗanda suka wahalta wa tsari, kuma ya koya musu kyautatawa. Domin ai mu a cikin Kwankwasiyya muke sama da shekara 13 ina tiritiri da wannan ƙungiya tawa har ta kai inda ta kai. Bana jin a cikin tsarin Kwankwasiyya akwai wani jagora guda ɗaya da zan iya gaya maka akwai wanda ya taɓa mana wani tagomashi a wannan ƙungiya domin mu taimaki al'umma, ko da marayu da muke ɗaukar nauyin su, siya musu uniform, kai su makaranta, sama musu ayyukan yi a gurare daban-daban, musamman matasanmu. Babu wani mahaluki guda ɗaya a cikin jagororin Kwankwasiyya tun daga lokacin da aka fi wannan ƙungiya 2000 2011 kawo yanzu da zan ce maka ya taɓa bawa wannan ƙungiyar wata gudunmuwa domin inganta rayuwar al'ummar jihar Kano, musamman matasa.
To amma ku ne kuke cewa tafiyar Kwankwasiyya tafiya ce ta aƙida, ya aka yi tun yanzu kuma za a ga wataƙila a ce kun gaza?
To ba magana ce ta wai aƙida ba, ai aƙida abin da ake so aƙida shine ka zamo mai tsari. Me ka zamo mai tsari shine ya zama abin da aka san ka akai na tallafawa al'umma ya zama na ba gangan kake faɗa ba, ba ƙarya kake gaya wa mutane ba. Babu yadda za a yi a ci gaba da tafiya a cikin wannan tsarin kuma mutane suna kallo, kuma matasan jihar Kano yanzu duka ai kowa idansa ya buɗe. Babu wata fargajaji da wannan gwamnatin za ta zo ta yi wa mutane, babu wani abu da take yi wanda kai tsaye zaka ce yanzu haka ɗin nan yana taɓa rayuwar talaka ko yana amfanar da talaka, ko kuma ya zama na cewa yau al'ummar jihar Kano suna alfahari da shi ko suna farin ciki da abin da ake yi.
Kada ce kuma idanunsa ya rufe idan aka kalli wataƙila abubuwa da a iya cewa an gani a ƙasa.
Ido na ya rufe misali idan an taimaki al'ummar jihar Kano, ai kowa ya gani, saboda ba ni kaɗai ne a cikin jihar Kano ba. Babu yadda za a yi idan har mai girma gwamna zai fito ya ringa takaicin shi ma irin abubuwan da suke faruwa a cikin gwamnatinsa. Kaji mai girma gwamna da bakinsa yana cewa abin takaici ko bacci baya iya yi saboda ya ma rasa wa zai bawa amana. To kaga babu amana kenan, ƙaryar ta ake yi.
Kaga yana magana cewa ba ga babba ba, ba ga yaro ba. Saboda haka duk wanda ka ɗauki amana ka danka masa sai ya ci. A nan fa kake gani fa bisa zargi da ake yi fa, wasu daga cikin manyan jagororin na Kwankwasiyar a da waɗanda ake tuhuma. Ka duba babban jagora, ka ga mutum babba ne shi a cikin tsari, amma ka ji ana tuhumarsa ko ana zarginsa da wai ya adana wata shinkafa a wata ma'adana wacce ta al'umma ce aka bashi domin inganta rayuwar mutane. To ya ilahi.
Amma ana bincike.
To bincike misali, ai dama mu ba mu ce wai misali ba a bincike ba, amma dukkanin abin da yake ya zama na cewa ana zargi ko kuma an tabbatar da abin, saboda haka bincike shine zai tabbatar da an yi ko ba a yi ba. Amma dai al'ummar jihar Kano ai ba makafi ba ne, sun ga abin da ya faru kuma sun ga abin da yake faruwa a cikin wannan gwamnati.
Wasu na ganin cewar can ɗin ma tsagin Barau da ko kuma ana ganin cewar ko kun je za ku dawo.
Wa ai tunda muke, baraka jin gaya maka, mu a tsarin Kwankwasiya wanda muke a baya, kowa ya riga ya san ba mu taɓa rawa ba, kuma duk abin da muka riga muka bar shi, mun riga mun bar shi har abada. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu idan fan taɓo sama za a raba wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya, ina mai tabbatar maka yadda muka fita daga tsarin Kwankwasiya mun bar shi kenan abadina. Ni ban na so in tabbatar maka tunda muke a cikin tsarin Kwankwasiya ba mu taɓa yin wani tsari na siyasa ba in ba gidan Kwankwasiya ba. Amma zan iya tabbatar maka da cewa mu ba mu san daɗin Kwankwasiya ba, wahalar da muka sani. Kuma ga lokaci yayi da za mu wayarwa da matasa kai cewa abubuwan fa da ake faɗa Kwankwasiyan nan fa ba gaskiya ba ne. Saboda haka duk wannan ihu da hayaniyar da ake yi na cewa ana yi ne don matasa, ba magana ba ce ta matasa, ana yi ne don biyan buƙatar kai. Wannan shine gaskiyar zance.
To amma in so kuke a kawo ci gaba, ga misali, me yasa ba ku tuntuɓa ba domin ganin cewar an gyara?
Ai tuntuɓa, bara ka jin gaya maka, a cikin ƙungiya ta sai da na rasa shugaban ƙungiya ta na ƙaramar hukumar Minjibir, kuma akan tsarin Kwankwasiya ya rasa rayuwarsa. Ya taho sun lokacin da aka shiga inconclusive. Amma ina mai tabbatar maka har kawo yanzu babu wani daga cikin jagororin Kwankwasiya ma wanda ya iya kiran mu ya yi mana jaje, ya yi mana, ya taya mu alhini ko ya taya mu wato ainihin ta'aziyar rashin ɗaya daga cikin ciyamomi na ƙananan hukumomi da aka yi. Saboda haka ya ilahi, sai mu ci gaba da zama a cikin wannan tsarin da ba a san mutuncin mutane ba, ba a san kimar mutane ba. Kullum faɗi tashin da muke yi shine ina ne inda za a al'ummar jihar Kano za su samu makoma, ina ne matasan mu za su samu makoma. Amma yau an wayi gari kullum shira ce ake yin ta a Kwankwasiya, waɗanda suke amfana Kwankwasiyar daban, waɗanda suke mata wahala daban. Saboda haka shi yasa muka ga dacewar Kwankwasawa ga baki ɗaya, musamman matasan mu waɗanda muke mu ne Kwankwasiyar ai. Su jagoran ya sha faɗa, yana yawan faɗa, yana cewa waɗannan waɗanda aka raina a Kwankwasiya su ne Kwankwasiya. Ina mai tabbatar maka yanzu bisa zargi da gwamna zai yi wani abu ya ce wasu daga cikin kwamishinonin nasa ma misali ya su kawo katin zaɓen su ya gani domin su ci gaba da riƙe kujerarsu, ina mai tabbatar maka akwai kwamishinonin ma da kujerar sai dai su sauka. Wani katin zaɓe ma bai da shi kuma kwamishina ne.
Na saƙon kuma da na ƙarshe.
To, sako na ga al'ummar jihar Kano shine mu har kullum muna yin al'amuranmu ne don al'umma, don inganta rayuwar al'umma. Kuma dukkanin inda muka tabbatar da cewa za a inganta rayuwar al'umma, za a tallafa wa al'umma, saboda haka to mu a wannan tsarin muke. Wannan dalilin ne ya sanya muka dinga bin Kwankwasiya tsawon shekara kusan 13, domin ba mu taɓa rawa ba a Kwankwasiya. Haka kuma zalika muka ga daga ƙarshe muka ga cewa wannan al'amuran duk da ake a Kwankwasiya ba ana yi ne don al'ummar jihar Kano ba, ba ana yi ne don inganta rayuwar al'umma ba, kawai ana yi ne don biyan buƙatar kai da kai. A daidai wannan lokaci ne da muka tsinci kanmu a wancan gida da ba mu taɓa zuwa ba, ba mu sanya yake ba. Muna zuwa iyaka ga 'yan satuttukan da muka yi kawai muka fahimci gidan cewa gida ne na amana, gida ne na dattako. Kuma duk mutumin da yake da buƙatar a riƙe masa amana, gida a riƙe masa ya zama mai dattako ga rayuwar al'umma. Saboda haka babu gidan da ya kamata mutum ya tsinci kansa a ciki irin gidan Distinguished Senator Barau Maliya, domin gida ne na karamci, gida ne wanda na hakika na ga karamci kuma na ga yadda ake mutunta al'umma a cikin wannan gida.